Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 9. Sabko bai tashi daga bacci ba sai 11. Da addu'a bakin shi miki yana kallon agogon ɗakin shi, da sauri ya fada ban ɗaki. Ya watsa ruwa ya fito a gaggauce, shirya cikin ƙananan kaya da suka yi mishi kyau. Da ɗan gudu gudu yake sakowa daga matattakalar benen. Ramla da samu zaune a falon tana kallon TV, duk da rabin hankalinta ya fi karkata a wayar da take danna. Ɗaya kanta sai ta kalle tare da saka mashi murmushi domin koyi mata kyau sosai. Miƙewa sai ta ce, "Sef, dama ka da ne?" Me ya ce mata ba tare da ya kalle ta ba. "To me kuma yau ne maka? Ina maka magana ma baka son kallo na." "Babu komai Ramlat, sauri nake, ina da aiki a asibiti." Taɓa baki ta ce, "Ai dama na san aikin asibitin ka yafi ni muhimmanci Sef. Amma babu komai, je ka, Allah ya taimaka." Ta faɗa tana zama daga ɗaya daga cikin kujerun. Murmushi ya yi jin abin da Ramlat ta ce ba tare da ya sake cewa komai bai juya ya fita, domin ya san yana furta wani abu kuma zai zama faɗa, kamar yadda kullum hakan ce take faruwa. Da rana Ramlat ta raka shi har ya fita, sannan ta ja dogon tsaki, sannan ta ce, "Ka gama duk iskancin ka, yanzu za ka shiga hannuna." Abbati ne zaune a ɗakin Inna Mari da sauran ƙannansa duk sun zagaye ta. Kallon su duk ta yi bayan ta gama faɗa masa abin da Inna Jummai da yaranta suka yi mata, sannan ta ƙara da cewa, "Wannan yarinya Amina ita ce ta kwaɗa min itace a gadon bayana, abin da tunda nake babu wanda ya taɓa min. Me kuke ganin ya dace a yi mata?" Kallon ta Abbati ya ce, "Ai wannan din mai sauƙi ne. Ki faɗa abin da kike so, ni kuma na yi miki alƙawarin sai na cika miki burinki." Murmushin mugunta Inna Mari ta ce, "Yau wa ɗan albarka, dama na san zaka iya. Ba abin da nake so a yanzu sama da na ga an yi wa Amina da ƙannanta mata fyaɗe. Ina son gabaki ɗayan ku ku afkawa yarinyar nan ku yi mata kaca-kaca yanda ba za ta taɓa amfanuwa ba, ko da kuwa ta warke. Sannan ni zan je wajen boka yayi min aiki a kansu yanda ba za su taɓa aure ba har abada. Ita kuma uwar tasu ku bar min ita, na san abin da zan yi mata." Gabaki ɗayan su dariya suka kwashe da ita, sannan Abbati ya ce, "Kai innan mu, ashe ke ma dai baki da kyau. Tabbas kin burge ni da kika yanke irin wannan hukuncin, amma kina ganin mu za mu yi musu fyaɗen ko ku saka za mu yi musu?" Shiru Inna Mari ta yi ɗan lokaci sannan ta ce, "To ku saka wasu, amma ina son ku nemo waɗanda ba su da imani ko kaɗan, wanda ba za su taɓa tausaya musu ba, wanda za su cika min burina." "Kar ki dami innar mu, duk ina da waɗannan mutanen." A hankali Sab ya buɗe ƙofar ɗakin da Nadiya take kwance. Buɗe ɗakin ya yi daidai da buɗe idanuwan Nadiya, ta sauke sa a kan Sab. Cak ya tsaya ya zuba mata idanuwa kamar yadda ita ma shi take kallo. Duk da kuwa ita ɗin dishi dishi take kallon shi. Mintuna 3 suka ɗauka haka kafin Nadiya ta lumshe idonta. Ajiyar zuciya Sab ya sauke sannan ya ƙarasa shigowa ɗakin. A bakin gadon ya tsaya fara ƙoƙarin zare ruwan da ya ƙare a hannunta. Da sauri ta sake buɗe idanuwanta tana taɓa fuska, alamun ba ta so, tana motsa a hannun nata. Da sauri ya riƙe hannun nata, hankali ya furta mata, "Ki dakata, kar ki ji ciwo," ya faɗa mata a daidai fuskarta. Shiru ta lumshe idanuwanta sannan hankali ta ɗan motsa kafarta. Wata ƙara ta saka wadda ita kanta bata yi tsammanin fitowarta ba. Da sauri sai bai saki hannunta yana toshe kunnensa tare da zuba mata idanuwa. Hawaye ya gani tana yi tana girgiza kanta, tausayi ne ya rufe Sef, ya tsaya yana kallon ta. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Sorry baby, ki yi haƙuri, kar ki kuka. Insha Allah za ki warke. Hatsari muka yi na bige ki a mota lokacin da kika faɗo gabana. Ba da gangan na bige ki ba, please ki yi haƙuri." Ya faɗa yana sake kallon kyakkyawar fuskarta da aka yi dressing ɗin goshinta. Lumshe idanuwanta Nadiya ta ba tare da ta ce komai ba, sai hawayen da suke sake zubowa daga idanuwanta. Ba wai kukan ciwon da ta ji take ba, a'a, kukan abin da ya faru da ita take. Kukan kashe ta da yayanta ya so yayi, kukan raba ta da iyayenta da aka yi. Wani hali mahaifiyarta da yan uwanta yanzu suke ciki? Abin da ya fi daga mata hankali kenan. Ringin ɗin wayar Sab ne ya saka ta buɗe idanuwanta. Daga wayar ya ganin lambar daɗi ne yake kiransa. Magana suka yi na yan daƙiƙu sannan ya fita ba tare da ya ce komai ba. Ba su daɗe da fita ba suka shigo tare da daɗi da momi, sai Zainab da take ɗauke da Basket ɗin abinci. Da sauri Zainab ta ajiye basket ɗin ta karasa wajen Nadiya da sauri tana faɗin, "Wayyo Allah Momi, ta ji ciwo sosai." Ta faɗa tana taɓa hannun Nadiya da yake miƙe. Nadi ma da sauri ya karaso gaban gadon yana cewa, "Inna lillahi, Allah ya tsayar haka, Allah ya baki lafiya yarinya." A hankali Nadiya ta buɗe idanuwanta sauke sa kan kyakkyawar fuskar Daɗi da yake kallonta. Sake lumshe idanuwanta ta sannan ta buɗe su. Rike hannunta lafiyayyen Zainab ta ce, "Sister, a jikin naki?" Kallon ta Nadiya ce ba tare da ta ce kuma domin ba ta jin za ta iya magana kwata-kwata a yanzu. Da sauri Zainab ta kalli Sef ta ce, "Ya Sef, ba ta magana ne?" Kallon Nadiya ya sannan ya kalli Zainab ya ce, "Ban sani ba Zainab, amma da alamu tana ji, sai dai ko ba ta mayarwa ne." Dawo da kallon ta kan Nadiya Zainab ce ta ce, "Please sister, ki mun magana dan Allah." Rufe idanuwanta Nadiya ce tana hawaye tana da ta da ƴan uwanta. Yanayin yadda ta ga Zainab ta nuna damuwarta akan ta kamar yadda yan uwanta suke nuna mata duk lokacin da wani abu ya same ta. Saifuddin, ya kamata a ce an bata abinci, ta yi breakfast kafin ta sha magani, ko ta karya ne, cewar Daɗi yana kallon Saif. Da sauri ya kalli Daɗi ya ce, "A Daɗi, ba ta yi breakfast ba, ba ta daɗe da farkawa ba ne." Kallon Momi Daɗi ya wacce tunda suka shigo ba ta furta komai ba, mamaki yake kallon ta ganin yadda ta kura Nadiya ido ga baki ɗaya hankalinta yana kanta. "Hajiya Bilki, lafiya?" cewar Daɗi yana sake kallon ta. Bata san da Daɗi ya magana ba sai da Zainab ta ɗan taɓa hannunta. Ta ce, "Momi, lafiya?" A ɗan firgice ta ɗago. Ta da hankalinta tare da washe baki tana cewa, "Lafiya ƙalau, ‘'yan mata, a jikin naki?" Ta maganar tana kallon Nadiya. Bata amsa mata ba sai ɗauke kanta da ta kallon Daɗi ce ta ce, "Alhaji, ko dai kurma ce? Gabaki ɗayan mu bamu sani ba har yanzu. Ku taimaka mata ke da Zainab, ku ba ta abinci ta ci, gyara mata jikinta." Da to suka amsa masa. Zainab ce ta yaya bargon da yake jikin Nadiya. Duk tsayawa suka yi kallon kafar. Har da ita kanta Nadiya, baki ɗayan su tausayinta ne sake mamaye zukatansu. Kallonta Zainab ta yi idanuwanta suke da hawaye ta ce, "Allah ya baki lafiya sister. Insha Allah za ki warke, ki dawo kamar yadda kike da." Dadi kuwa kasa furta komai sai kama hannun Sabi suka fita waje. A hankali suka taimaka mata ta miƙe zaune suka sa mata fulo a bayanta. Sannan Zainab ta wanke mata bakinta kafin Momi ta haɗa mata ti. Zainab ce ta fara ta sha sannan ta fara ba da soyayyen dankali da kwai. Kaɗan ta ci ta kawar da kanta gefe. Murmushi kawai Zainab ce ta ɗauki plate ɗin. Bayan Zainab ta gama tattare wajen ne Momi ta kalle ta. Ta ce, "Zainab, ki zauna a wajen ta, ni zan ɗan fita zuwa wani waje. Ba zan daɗe ba zan dawo. Idan daɗin ku ya tambaye ni ki ce ina da uzuri. Na ɗan fita, ba zan daɗe ba zan dawo." "Okay Momi, sai kin dawo. Please Momi, idan zaki da ki tahowa da sissa kayan sawa, kin ga kayan jikinta baki ɗaya ba shi da kyau. Gashi jini duk ya ɓata." Hararar momi ce ta ce, "Ki faɗa wa yayanku ya siyo mata, ba gida zan tafi ba." Tana gama faɗan haka ta fita ta bar ɗakin. Tana fita, kasancewar babu kiɗin mota a hannunta, Napep ta tara ta faɗa mashi unguwar da zai kai ta. Nan da nan suka kama hanya. Unguwa ce irin ta manyan attajirai masu ji da kuɗi. A bakin wani katon gate aka ajiye ta, ta mika mashi 1000. Ko tsayawa amsar canji ba ta tsaya ba, ta nufi gate ɗin gidan. Sai da ta kwankwasa mai gadi ya buɗe mata sannan ta shiga. Gida ne babba wanda tsayawa fasalta shi ɓata lokaci ne. A haɗaɗɗen falon gidan ta samu wasu manyan mata zaune, kowace ta yi shiga ta alfarma. Kana ganin su kasan naira ta zauna musu. A ka'idar gidan ɗan ƙungiyar su ne kawai yake shiga, sannan ba a sallama. Hakan ya sa mami ta shiga kai tsaye, tamkar yadda suke yi duk lokacin da suka zo. Tana zuwa tsakar falon ta zube a gaban su tamkar za ta yi musu sujjada, ta yi musu irin gaisuwar da ake yi wa duk wani shugaban ƙungiya. Duk ɗaga mata hannu suka yi. Bayan ta gama gaisuwar sannan ta miƙe ta samu waje ta zauna. Wacce take tsakiyar su zaune ce ta fara magana ta ce, "Ina fatan da kin zo mana da labari mai daɗi." Ta yi magana tana kallon momi. Murmushi da ke a fuskar ta ce, "Ƙwarai ina ɗauke da labari mai daɗi. Akwai wata yarinya da jiya Sef ya bige a mota, yanzu haka tana asibitin sa. To ita nake so na ba da jininta domin na ga komai na yarinyar yanda ake buƙata a ƙungiyar ne." Duk murmushi suka yi sannan wannan mata ta sake cewa, "Amma ya uwarki ko dan uwanki muka buƙata, ba wata daban ba, ko baki sani ba?" Cire mayafinta momi ta ce, "A taimaka a karɓi wannan yarinya Hajiya Turai. A yanzu haka ban san wanda zan bayar a family na ba, kuma mu da muka bayar a family namu an ce miki ba ma san su ne.
Wallahi yanda kiya karɓo jinin wasu, mu ma sai mun sha naki, saboda baki fi mu san yan uwa ba. Hajiya Laila ta katse Momi tare da faɗa mata maganar. Kallonta Hajiya Turai ce ta ce, "Haba Hajiya Laila, ya muna magana kina saka mana baki, ko kin ji an kira sunanki a nan?" To ba nake ranki ya daɗe, amma dole ta kawo nata. Kallon Momi Hajiya Turai ce ta ce, "Hajiya Bilki, dole a familin ki muke son ki kawo mana wani nan da kwana 2, domin jibi za mu yi naɗin sarauta a ƙungiyar mu. Kuma kin san dai yanda tsarin yake." Da mamaki da fargaban Momi ta ce, "Naɗin sarauta kuma shugaba? Magajiyarki da kike magana a kanta ta zo ne?" Gabaki ɗayansu da wani shegiyar dariya suka bushe da shi. Sannan Hajiya Turai ta ce, "Tabbas ta zo, kuma yanzu za ta shiga ƙungiya ta fara aiki a matsayinta na sarauniyar ƙungiyar mu. Kowa zai zamanto a ƙarƙashin ta, har ni kaina da nake miki magana." Goge gumin fuskar ta Momi ta ce, "To shikenan shugaba, na ba da ƙanin mahaifina Alhaji Lawan." Wani mugun dariya ne ya barke a falon baki ɗaya, wanda ga baki ɗayan dai kana wajen sai ya gigita ka. An ɗauki lokaci ana dariya sannan aka tsagaita. Wani katon kasko Hajiya Turai ta ɗauka ta fara wasu irin surkula, nan da na Alhaji Lawan ya bayyana a cikinsa. Yana zaune a falon shi tare da matar shi. Wani bakin ruwa ta ɗauko a roba ta buɗe, a lokaci ɗaya warin ruwan ya ɗauke falon gabaki ɗaya. A daidai hoton Alhaji ta zuba ruwan baki ɗaya a kan shi. A lokacin ko ya faɗa a falon sa tamkar gawa. Sai da suka gama ganin yadda a lokaci ɗaya canja kamanninsa sannan suka ɗauke idanuwansu daga kallon su. Duk murmushi ɗauke akan fuskar suka ce, "Mun taya ki murna Hajiya Bilki." Ita ma murmushi take na murna, ta sauke bashin ƙungiyar su. Sannan Hajiya Turai ta ce, "Aljanunmu sun yi murna da jinin Alhaji Lawan domin sun daɗe suna kwaɗayin shan jininsa. Yanzu kowa yana murna tare da alfahari da ke." Cike da jin daɗi Mumi ta zube a wajen tare da cewa, "Godiya nake shugaba." A nan kuma suka fara tsara yadda za su yi naɗin sarautar sarauniyar tasu. Abba ne tsaye a ɗakin da aka kwantar da Umma, ita kuma tana zaune a kan gadon da aka kwantar da ita, sai kuma Nabila da Nabiya da suke tsaye charko-charko. Sake kallon Umma Abba ya ce, "Ba za ki miƙe mu tafi ba Zainabu?" Sake kallon shi ita ma ta ce, "Abban suka yi wa dakta magana ya sallame mu sai mu tafi, amma tafiya haka ba tare da an sallame mu ba saba wa dokar asibiti ne." "Na ci uban dokar asibiti, dokar banza dokar wofi, ki miƙe na ce tun kafin raina ya ɓaci wallahi," ya faɗa yana buga durowa gefen gadon. Buɗe ƙofar aka yi da Mubarak ya shigo bakin sa ɗauke da sallama. Da sauri Abba ya jiyo wajen sa yana cewa, "Yau gwara da Allah ya kaka. Matata na zo ɗauka mu tafi gida domin na tabbata ba jinyar gaske take ba. Duk ƙarya ce. Ka sallame mu mu tafi, idan kuma ba za ka sallame ta ba za su tafi a haka," ya faɗa a zafafe. Dan sun koyar da kanshi Mubarak ya ce, "Ka yi haƙuri baba, insha Allah zan sallame ta, amma a gaskiya tana buƙatar kulawar likita a kusa da ita, sannan ba ta son duk wani abin da zai tayar mata da hankali." "Kai yaro, ni fa bana son shirman banza. Likitan zai hana ta mutuwa idan lokacin ta yayi ne? Ni fa hauka ne bana so. Idan zaka sallame ta ka sallame ta, idan ko ba za ka sallame ta ba to za mu tafi." Shiru Mubarak yana kallon Umma da kanta yake ƙasa, sai kuma ya kalli Nabila ya ga duk hawaye suke yi. Sake kallon Abba ya ce, "To zan sallame ta baba, amma zan sake za na zuwa kullum ina duba ta." Wani banzan kallo Abban ya mushi ya ce, "Kana zuwa duba, za a riƙa zuwa kana duba ta ko ka riƙa zuwa kana duba ta, uban me za ka yi mata? Ka ni ba bana son raina hankali. Irin ku ne irin yan iskan likitocin na masu bin matan mutane har gida ko?" Da sauri Umma ta ce mashi, "Haba Abbas, me yasa kake faɗa mashi haka ne? Kaga mu tafi don Allah, amma ka daina faɗa mashi haka." Murmushi Mubarak ya ce, "Ba komai Umma. Baba mu je waje, akwai abin da nake so na baka." Kamar abin ba zai Mubarak ba, sai kuma bayan shi a ƙofar ofis ɗin suka tsaya. Sannan Mubarak ya ciro kuɗi masu ɗan yawa aljihunsa ya ce, "Gashi nan baba, ana kula da ita tunda ni ɗin baka son na je duba ta." Da sauri Abba ya karɓi kuɗin hannunsa yana washe baki ya ce, "Allahu akbar. Dan albarka, ai ba komai, zaka riƙa zuwa kana duba ta, wallahi ba komai. Ai da tun farko ma kai mun haka, ai da ba sai an ja ba. Ban san kai yaron kirki ba ne." Murmushi Mubarak ya ce, "To baba, na gode sosai. Ni ma yanzu bari na kai ku a mota ta har gida." Da sauri Abba ya amsa da to dan Allah mun gode fa ƙwarai. Bari na je mu fara fitar da kayan.
Yana faɗan hakan ya juya nufi ɗakin yana saka kuɗin sa aljihu. Bayan sun fito da kayan su da haraba asibiti, Nabiya ce ta taimaka Umma suka fito. Tsayawar mota a gaban su ne sa su tsayawa. Da sauri Mubarak ya fito daga motar. Ya buɗe musu gidan baya, ce ki saka Umma a hankali. Cike da jin daɗi da kuma mamaki Nabiya ta taimaka wa Umma ta shiga motar. Sannan ita da Nabila suka saka kayan su bayan motar. Sannan suka shiga gefe da gefen Umma. Mamaki suke kallon gaban motar da ba san lokacin da Abba ya shigo ba. Juyawa ya kalle su sai washe baki yake ce ai wannan yaron dan albarka ne. Babu wanda ya kula shi har Mubarak ya shigo tare da mota suka kama hanyar gida. Tuwon masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.